To fa, rikici ya ɓarke tsakanin 'yan sandan jihar Katsina da shugaban 'yan bindiga na jihar Katsina. Yanzu-yanzun nan muka samu wannan babban labari, domin dai shi shugaban 'yan bindiga Allah ya ba 'yan sanda nasarar kama ɗanɗan shi. To bayan sun kama ɗanɗan shi, ya bi duk wata hanya da ya kamata ya je ya karɓi belin wannan yaro, 'yan sanda ba su ba da belin shi ba. To daga nan ne fa ya ce ya ɗauki alƙawarin lalle fa sai ya ƙarar da mutanen da ke jihar Katsina, inda kuma 'yan sanda suka ce mishi bismillah. To daga nan fa shugaban 'yan bindigan nan bayan ya koma daji ya dinga bi riga-riga duk inda ya san inda 'yan bindiga suke ya dinga bi yana gayyato su. Aƙalla dai ya gayyato 'yan bindiga sun kai mutum 1000. Kowace ƙungiya da nata mutum 200 ko 150 sai su zo su haɗu, mutum 200 ko 150 sai su zo su haɗu. Haka suka gayya inda suka tunkaro yankin Katsina. To bayan fa sun shigo jihar Katsina ne, daga nan sojoji su kuma da 'yan sanda suka tari waɗannan 'yan bindiga, inda suka haɗu aka fara ɓarin wuta. To a yanzu haka dai Allah ya ba 'yan sanda nasara da sojoji sun kama 'yan bindiga da dama daga cikinsu. Sannan kuma za ku ji irin tattaunawar da aka yi da su. Za ku ji kuma sun faɗi sunayen waɗanda suka aiko su suka zo su kawo wannan mugun ta'addancin da suke. Inda shugaban 'yan sanda na jihar Katsina ya ce lalle wannan ɗanɗan shi da suka kama yana hannunsu, kuma lalle ba za su taɓa ba da belin shi ba. Domin shi shugaban 'yan sanda ya ce kafin su kama ɗanɗan wannan shugaban 'yan bindigan, dama akwai wani ƙanin shi wanda ya zo kwanakin baya ya kashe wani, inda aka ce shi shugaban 'yan bindigan sai ya kawo wancan a ba da ɗanɗan shi. Duk da dai shi shugaban 'yan sanda ya faɗi haka ne kawai, ko da ya kawo wancan ƙanin nashi da ake zargi da ya kashe wani, lalle ba za su ba da belin ɗanɗan shugaban 'yan bindigan nan ba. To yanzu kun ga an yi biyu babu, yanzu ɗanɗan shugaban 'yan bindiga yana hannun 'yan sanda, sannan kuma wannan wanda aka kama shi ma yana hannun 'yan sanda, sannan waɗanda suka zo yanzu su ma aka kama su duka suna hannun 'yan sanda. Kaga babu wanda zai iya taimakon wani. Shi dai wannan hare-hare na 'yan ta'addanci gaskiya yanzu ya damu mutanen Najeriya matuƙa. Yanzu duk inda ka shiga Najeriya, birni da ƙauye, babu kwanciyar hankali. Domin yanzu kowa idon shi ya rufe, kuɗi kawai yake son ko ta wani hali. Yaki haram yaki halak. Wannan abubuwa kuma ya fi damun arewacin Najeriya ne. Domin ko da wani lokaci kana zaune wani na nan a maƙotanka ya sa maka ido, ko kuma a cikin 'ya'yanka ya sa ma ido, ko kuma matarka ta sa ma ido, kai ba za ka iya gane haka ba. Yanzu abin ya riga ya yawaita birni da ƙauye. Duk da dai 'yan ta'adda an fi samun su da yawa daga ƙauye ne. Domin dama an fi zargin cewar Fulani su ne suke yawan ta'addanci a Najeriya fiye da kowace ƙabila. Su kuma Hausawa da yawansu su ne sukan zamo munafukai, domin su suna cikin gari, tunda ko bindiga da ake kai ta daji Bafulatani ai ba shi zai zo ya saye ta a nan cikin gari ya tafi da ita ba. Mafi yawanci Hausawanmu ne ake haɗa kai da su, su suke sayar bindigan su je su kai musu daji. In sun kai musu daji, su kuma Fulani su zo nan cikin gari su kama mutane su tafi da su daji su ce a ba su kuɗin fansa. Wannan abun kuma da dama yana damun jama'an Najeriya, inda ko da wani lokaci za ka ji talakawa sun fito suna kiran gwamnati don Allah a samu tsaro a ƙasar nan, amma za ka ji kiran shiru. Tunda yanzu a Najeriya halin da muka shiga babu tsaro, babu wutan NEPA, sannan babu tituna, sannan kullum jama'a suna cikin tashin hankali, yunwa ta dame su, ga talauci ya dame su, an rasa wanda zai iya musu wannan maganin abu. To amma dai wani lokaci idan kuma an ga laifin gwamnati, to sai a dinga duba laifin talakawa. Domin yanzu abin da muke fama da shi shine duk wanda ya samu dama a yanzu za ka ga ba zai aikata abin alheri ba, sai dai ya aikata abin sharri. Idan na baku misali kuma za ku iya yarda da haka. Za ka ga yanzu mutum ne yana zaune da matar shi lafiya ƙalau. Idan an ɗan samu saɓani yanzu ya sake ta ta tafi gida. To da zaran fa ya yi karambani ya je ya ƙara aure ya kawo a gidan nan nashi, to 'ya'yan nan da matar shi ta tafi ta bari, da ya kawo wata amarya sai ka ga ta dinga bin wannan 'ya'ya tana kashewa. Domin kaga ita ma dama ce ta samu yanzu ya zo wajenta. Maimakon a ce wannan 'ya'ya ta kula da su, ta kyautata musu, ta yi musu duk abin da ya kamata, ta ma yi musu abin da uwarsu ba ta yi musu ba. To sai ka ga ba haka yake kasancewa ba. Sannan kuma yanzu abin da muke fama da shi shine za ka ga idan kana kai Talaka ne kuma maƙocinka mai kuɗi ne, sai ka ga abu kaɗan in kai sai ɗebo 'yan sanda ya ce a kama ka, inda zai sa a tsare ka ya wulaƙanta ka. Alhalin kuma shi Annabi ya mutu ya bar mu ne, ya ce maƙoci ya taimaki maƙocinsa, ɗan uwanka ya taimaki ɗan uwansa. Haka Annabi ya mutu ya bar mu. Ya ce kuma ko a hanya idan ka ga mutum in za ka wuce kai mishi sallama. Sannan Annabi ya ce ko da dattijo ne, in dai tsoho ne, to ka girmama shi kuma ka mutunta shi ko da ba musulmi ba ne. To amma yanzu rayuwarmu ba haka take ba. Kowa kawai jira yake ɗan samu dama kaɗan ya zalunci. Yau idan ka fita hanya kana tuƙin mota, za ka ga akwai 'yan sanda, akwai sojoji sun tsare wannan hanya, sai su ce dole sai ka ɗauki cin hanci ka ba su. Idan ba ka ba su wannan cin hanci ba, sanadiyar haka za ka ga an ja bindiga an harbe direban mota. Duka irin wannan yana faruwa kuma kowa ya san da irin wannan. To shi yasa yanzu ƙasan sai ka rasa waye zai taimake ka kuma waye kai zaka taimaka, saboda halin da muka shiga ciki. Kuma duk irin wannan abin da ya jawo kaga ake ta shiga irin wannan matsaloli, jama'a yanzu gaba ɗaya kansu ya rabu. Talakawa baka taɓa ganin kan talakawa ya haɗu sai dai in lokacin zaɓe. Haka zaka ga talakawa sun fito ɗari ɗari, dubunnai, an fito an haɗa kai an yi zaɓe. To amma kuma idan aka zo aka zaɓi gwamnati ta zo tana abin da ba shi ne ba, ko cewa kai zaka fita zanga-zanga, sai ka ji munafukai suna cewa kar ka sake ka fita zanga-zangan nan, in ko ka fita zanga-zangan nan in wani abu ya same ka mu ba ruwanmu. To amma kuma lokacin da za a yi zaɓe za ka ga ana bi lungu-lungu, saƙo-saƙo, kowa yana kai kayan zaɓe. Yanzu tun da aka zaɓi wannan gwamnatin ta shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, komai yake ƙara tsada. Har yanzu an yi an yi a samu sauƙi, ba a samu sauƙi ba. Kuma babban matsalar mutanenmu yanzu a Najeriya shine rashin tsaron nan da yake addabar yawancin yake addabar arewacin Najeriya. Yau ka ji an sace wannan, gobe ka an sace wannan, ba kuma ka da ikon kai magana. Yanzu ko a social media ka fito ka ba gwamnati shawara, sai a ce kana zagin gwamnati ne, inda za a ga DSS sun yi tracking ɗinka duk inda kake, duk ƙasar da kake, an kamo ka an kai ka gidan yari an tsare ka. Amma idan ɗan ta'adda ne za ka ji ya fito yana zagin gwamnati, yana abin da ya ga dama, amma kuma gwamnati ba za ta iya kama shi ba. Domin duk mai bin kafafen sada zumunta a yanzu zai ga abin da ke faruwa, abin da 'yan garkuwa suke yi. Yanzu 'yan garkuwa za a ga sun buɗe shafukan sada zumunta, sun fito suna live ƙuru-ƙuru ana kallon su, inda za a ga sun nuna kuɗin da suka yi garkuwa da mutane, suna nunawa ga su ƙuru-ƙuru, amma gwamnati ta ƙyale su. Sannan kuma za a ga sun fitar da faifan bidiyo, yanzu mu muka kama wane, idan gwamnati ta ga dama ta karɓi, ta ba da kuɗi ta karɓe shi, in kuma ba a bayar ba kuma za a iya kashe shi. Idan na baku misali za ku yarda da ni. Ku diba ku ga lokacin da aka yi garkuwa da wani basarake a jihar Sokoto wanda ake kira da Sarkin Gobirawa. Haka 'yan bindiga suka sace suka kai shi cikin daji, inda suka ce lalle suna buƙatar kuɗi da ya kai kimanin miliyan 100, inda aka yi ta ciniki da waɗannan mutane, da ƙyar suka yarda za a ba su miliyan 60, sannan kuma za a ba su mashina guda biyar. To inda suka ce lalle daga yau zuwa Laraba idan har ba a ba da wannan kuɗi ba za su kashe wannan basarake, inda gwamnatin jihar Sokoto ta tsaya ta yi ta nuku-nuku ta hana iyalan wannan sarki su karɓo shi, ita kuma bata ɗauki kuɗin nan ta bayar ba. A ƙarshe dai kafin Laraba wannan 'yan bindiga suka kashe wannan basarake. Kuma bayan sun kashe wannan basarake, to akwai ɗanɗan wannan basarake a hannun 'yan bindiga, sannan kuma akwai sauran wasu mutane a hannun 'yan bindiga. Haka kuma aka ɗauki wannan naira miliyan 60 aka kai da kuma wa'annan mashinan guda biyar. Alhalin akwai 'yan sanda a cikin Najeriya, akwai sojoji a cikin Najeriya, akwai 'yan banga a cikin Najeriya, akwai civil defense a cikin Najeriya, akwai shugaban ƙasa a Najeriya, akwai gwamnoni a Najeriya, akwai masu unguwanni a Najeriya, akwai sarakuna a Najeriya, akwai talakawa a Najeriya. To amma kuma an rasa wanda zai iya wannan maganin abu. Duk da dai wannan garkuwa da ake da mutane, mafi yawanci talakawa su suke yin wannan garkuwa da mutane, domin ba a cika samun 'ya'yan masu kuɗi ba irin nasu Aliko Dangote ko kuma ɗan gwamna kaji an ce ya shiga irin wannan halin garkuwa da mutane. A'a, mafi yawanci talakawa ne suke shiga garkuwa da mutane. To amma abin da zai baka mamaki shine wannan kuɗin garkuwa da mutane da ake, ko da an yi garkuwa da mutane kuɗin ba su albarka, inda za ka ga mutum ya ji ya yi garkuwa an ba shi kimanin kuɗi miliyan 10, amma in 'yan sanda sun kama shi ana mashi tambayoyi sai ka ji bai da gida na miliyan 100 wanda ya gina, kuma bai da mota na miliyan 100 wanda yake hawa. Za ka ga ya samu kuɗin nan a banza, sannan kuma sun ƙare a banza. Yanzu kuma an kama shi za ka ga yana cikin wahala. Wanda yanzu inda wata rana tsautsayi zai kai ka ka shiga gidan yari kai ziyara, to za ka sha abun mamaki. Za ka ga 'yan bindiga waɗanda aka kama su sun fi shekara 20, wasu an yanke musu hukuncin kisa, wasu kuma suna jiran shari'a, sun yi jungum jungum. Wallahi in ka gansu dole abin za ka tausaya musu. To amma kuma in ka ji irin abin da mutum yake yi, in ka ji irin wulaƙancin da yake damar da ya samu, to lalle ko sai ka yi kuka. Dan Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga dai cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Da yake jawabi a wajen taron manema labarai, kwamishinan 'yan sanda Sanusi Buba ya bayyana cewa jami'an 'yan sandan sun samu nasarar kama 'yan ta'adda masu aikata miyagun laifuffuka na sata da yin garkuwa da mutane da masu yin fashi da makami.
Alaikum jama'a, ina son yi amfani da wannan dama ta musamman in sanar da 'yan jaridu da jama'ar jihar Katsina da kuma sauran jama'an ƙasar nan gaba ɗaya cewa mun yi matuƙar nasara wurin yaƙi da ta'addanci da ke faruwa nan jihar Katsina, a wurin kama waɗansu mugayen masu aikata wannan aikin ta'addanci. Kuma Allah ya sa muka samu nasarar recovering bindigogi ƙirar AK-47 guda 10 da kuma pistol guda biyar, ƙiran gargajiya guda 25 da kuma motoci guda biyar da babura-babura guda 20. Kuma Allah ya sa mun samu an kama mutane guda uku waɗanda suke da hannu, sun participating a wannan hari da aka kai garin Kadisau nan jihar Faskari kwanakin baya da suka wuce, har aka kashe mutane fiye da 20, aka raunanar da mutane da yawa wurin 26 ko 23, a wa'yansu su daga baya suka rasa rayukansu a asibiti. So Allah ya taimaka mun sami guda uku, a ɗayansu da yana asibiti, guda ɗaya ya riga mu gidan gaskiya, amma ga guda ɗaya a nan wadda tare da shi aka yi komai da komai, ya ba da cikakken bayani cewa Adamu Alero shi ya tafi jihar Zamfara, shi ya haɗa baki da waɗansu shugabannin 'yan ta'adda na jihar Zamfara su zo nan su kawo wannan harin a nan Kasidau, saboda 'yan sanda sun kama ɗan shi. Kuma an yi yayi duk hanyar da ya kamata a sako yaron nan, an ki sako yaron nan. Saboda haka ya ga zai aikata wannan aikin ta'addanci. In fact, musamman ma ya taɓa turo wani zuwa wurina cewa in fa ba a sako yaron nan ba, to lallai zai ɗauki wasu matakan da ba za mu ji daɗi ba. To na ga ba dalilin da ɗan ta'adda zai zo yana min irin wannan barazana bayan kanin shi, akwai kanin shi da ya taɓa kashe wani mai kwakwa don ya buƙaci kawai a kwakwa, kwakwan sayarwa ne, sai mu je mu har uku ya kashe. Nayi na yi ya zo da wannan kanin nashi. Tun da zo da wannan kanin nashi fa, kuma mun kama wannan dan nashi, dan nan nashi shi ma dan ta'adda ne, ba mu sake shi sai ya zo da wannan kanin nashi Yelo. Eh, ƙarya cewa ya kore shi, ba wani koren shi da yi. Ina dan nashi? Wannan shi dan shi Suleiman Adamu Alero shi ne dan shi wanda ya ce in ba mu sake shi ba, eh, ya ce in ba mu kashe shi ba, to shi zai kashe mutane ba iyaka. Ga ɗan nashi fa, amma ya kasa kawo kanin shi wadda ya kashe mai kwakwa, amma yana so mu mu sake wannan saboda muna tsoron shi, ba ma tsoron kowa.
Sanusi Buban ya ƙara da cewa hukumar 'yan sanda tana neman wannan gagarumin ɗan ta'addan mai suna Adamu Aleru. Ya kuma ƙara da cewa duk wanda ya ba hukumar 'yan sanda bayanin inda wannan ɗan ta'adda yake ko kuma ya kamo shi ya kawo masu, ko da rai ko babu rai, za a ba shi gagarumar kyauta ta kuɗi naira miliyan 5.
Kuma ina son yi amfani da wannan dama in sanar da ku cewa Adamu Aleru yau ɗin nan mun declaring din shi wanted. Muna neman shi. Duk wanda ya bamu information da zai taimaka mana wurin kama shi, ya samu labarin inda yake, zai bamu information da za mu kama shi, ko kuma a'a, in ma kana iya kashe shi, ka kashe shi, to gawan shi muke buƙata ko kuma shi a raye, duk wanda ya samu miliyan 5 insha Allah.
Daga bisani kuma mun ji ta bakin wa'anda ake zargi da aikata miyagun laifuffukan na yin sata da garkuwa da mutane da fashi da makami da kai hare-hare a wasu ƙauyukan ƙananan hukumomin jihar Katsina.
Sunanka?
Sunana Bello Usman.
Dai ina zanne ga Alhaji na Shama. Ina zanne ga Alhaji na Shama. Ado Aliyu ya kira su.
Ya kira wa da wa?
Da kira da Alhaji na Shama da Alhaji Shingi da su Kaɓe da Adamu. Ya kira su, an ka haɗu da Ɗan Gulbi. An ka haɗu dajin Ɗan Gulbi. An ka yini nan cikin daji zuwa marance, zuwa misalin ƙarfe 5, daga nan an ka tafi. Misalin ƙarfe 6:30 mun ka shiga garin.
Ka shiga ina?
Mun ka shiga Kadisau, eh, lalle.
Kadisau?
To, mu dai yankin mu mashin sai ya kai 150. Sai Alhaji Auta ma haka nan, sai su Kaɓe haka nan. Sai wannan Ibrahim.
Kai bindigar harsashe nawa aka baka?
Harsashe 30 aka bani.
Mutum nawa ka kashe?
Biyu na kashe.
A ciki?
Eh.
To.
To, me ma ya kai ku Kadisau ɗin?
Ado Aliero ya kira a kan dalilin yaron shi da anka kama.
Abin nake
Wannan yaron.
Kun je ne dama don ku kashe jama'a ko ko?
A'a, ba mun je ba ne don mu kashe jama'a. Ya dai kira don a tai a sata.
Ku nawa ne kuka je?
Muna da yawa, mun hi 100.
Akwai garuruwa kafin Kadisau. Me yasa kuka wuto su kuka zaɓi Kadisau?
An ce wannan a bar su, shi su manyan sun kace kar a shiga nan, a bar su a wuce can ne inda aka son zuwa.
To kace ka kashe mutum biyu, me yasa?
Sa ni an kai, manyan mu sun ka samu.
To kuma da kace ba kashe kuka
In za ku tafi za a ba ku wani magani ku sha. Wani ka wanke kanka da jini ka sha ku tafi.
Yanda ba za ka yi tausayi ba.
Maganin na mene ne?
Maganin na rashin imani ne.
Jinin ina kuke samu?
Jinin na mutum ko na me?
Ina ga na mutum ne, manyan suke ba mu.
To yanzu a sata da aka yi, mutum nawa kuɗi aka baka?
Ba a bani ko sisi ba.
To ya kuke yi kuke samun kuɗi?
Sai dai in mun kwantar da hankalin manyan mu zaɓi cikin shanunsu, mu zaɓi guda mu kama mu saida.
Yanzu a Kadisau shanu guda nawa aka sata?
Sai sun hi 100.
Kun yi kidnapping? Kun saci wani mutum?
Eh, an ɗauki mutum biyu. A yankin Ado Aliero an ɗauki mutum biyu.
To kayan abinci fa?
Amma Shaguna an ɗauki buhu, wasu sun ɗauki buhu biyu.
Shaguna fa?
Ka ce yankin Ado Aliero yana da wani yanki ne?
Eh, daban shi ba, ai ka san shi ne ya gayya. Abun ai daba daba ne.
Daba daba ke gare ku.
Eh.
Shi nan wurin yankin shi ne?
Eh, shi nan yake cikin dajin ba.
Dajin Faskari, duk area shi.
Eh, nan duk area shi.
To bacin Kadisau da ina da ina kuma kuka kai hari?
To nan dai iyakan mu dai Kadisau dai, nan dai an ka kai hari.
A'a, ka taɓa zuwa wani wuri?
Eh, na taɓa, an taɓa zuwa da ni Wake.
Da ina?
Sannan kuma da abun nan, da Usu, an taɓa zuwa da ni.
Ka ce mutum biyu ka kashe a Kadisau. A rayuwarka akwai wasu da ka taɓa kashe kafin?
A'a, ban taɓa ba.
To wasu wa ke koya muku harbin bindiga ma?
Su Alhaji na Shama suke koya mana.
Wai abin da ke tambayar ka.
Eh.
Nan area kana da dangi?
A'a, ban da dangi. Ko ɗaya ban da.
Kai daga Zamfara kake?
Eh, daga Zamfara nake.
Ka shigo Katsina ka kashe mutane?
Ya yi zama a Zamfara.
Nan dai, a nan Katsinan ɗin dai, a nan aka haife ni.
Wane wuri?
Shi mutumin Turare ne.
A Turare, ni mutumin Turare ne.
To ya aka ka je can?
Dutsen ma.
Ƙanin ubana kai ni kiwo can. Bana shekara 2 daga kai ni.
O, daga kai ka kiwo sai ka shiga?
Eh.
Ko ko aka shigar da kai?
Bara aka man yanzu aka ba wancan ɗin ya bani bindiga.
Shekara 1 kenan.
Eh, ya bani bindiga.
To yanzu ka yi nadama abin da kai?
Na yi nadama mana sosai. Kuma in Allah da dama gurina na bar wannan aiki har abada.
Allah ya sa. To ya isa, mun gode.
Malam, ya sunanka?
Ni sunana Rabe ne.
Rabe, ka ji abin da yallaɓai ya faɗi. Me ka sani game da wannan?
Eh, haka ne.
Al'amarin. Me za ka ce game da al'amarin?
Haka ne.
To ba mu bayani.
To, wasu mutane ne muka zauna da su, su mutum huɗu, ni ne na biyar.
Daga murya, daga murya.
Ni ne na biyar. Sai ran nan haka dare ya ɗan fara yi, sai suka ce mu ko mu tafi mu yo fashi Kabomo. Sai muka ce to mu tafi, kawai muka tafi. Sai muka je muka yo fashi Kabomo. To wasu ɗin ma an kashe su.
Wa kashe su?
Eh.
Nawa ne kuɗin da kuka yi fashin?
Miliyan 6 ne.
Daidai ina ne kuka tare shi?
Wajen Mangururi.
Wannan na Okay.
Na Sulara.
Eh.
A ina kenan?
Nawa aka baka a ciki?
Wait, one by one.
Yo, ni domin Allah 500,000 aka bani dai.
Eh. Me kai da 500,000 da aka baka?
To, akwai wanda ya ce ramta mai 200,000, to ban ma sake ganin shi ba har yanzu.
Ka dai bashi?
A ina yake, a cikin daji ko a cikin gari?
Ko tare kuke?
A ni domin Allah zama ke haɗa, ke dai ke yawo mun muke da shi hannu. Zama ya haɗa mu da shi, ban sake ganin shi ba.
Mu bakwai ne.
A me kuke?
Eh, a saman mashina. Daga nan da muka zo muka fara garin wuta, sai 'yan banga suka bi mu, sai muka yi ta yamma. Daga nan sai muka tsere.
Ba ku ɗauki kowa ba?
Ba mu ɗauki kowa ba.
Mutum nawa kuka kashe wurin?
Mutum nawa kuka kashe?
To ni ba san, ni dai ɗaya ne, ba san iya wanda aka kashe ba.
To kai kanka, kai mutum nawa ka kashe?
Gaskiya ni dai ban taɓa kashe ba.
Na ji ana ce maka ɓannan iska. Me ake ni da ɓannan iska?
Tun ina ɗan yaro ake ce wannan suna haka dai, irin wasan yara.
Ka daɗe dama kana aikata wannan laifin?
Gaskiya ban taɓa ba, ranka ya daɗe.
Wannan shine karo na farko?
Eh, wannan shine na farko.
To waɗannan da ka faffaɗa wajen mutum biyar, su a ina kuke haɗuwa da su?
Can jeji muke haɗuwa da su.
Jeji, ina bindigar ka?
Eh, dama ni aro ta ne.
Ta waye, waye baka aro?
Eh, Kacalla Ruga.
Nawa? Kacalla Ruga?
Eh.
Kai yaronsa ne?
A'a.
Me alaƙar ka da shi?
Kawai dai muna dai haɗuwa haka dai ƙorama wurin ban ruwa.
Saboda sana'a ku iri ɗaya ce?
Eh.
Yawwa. To wancan da aka yi yanzu nawa aka raba aka baka?
Ai ba sami kuɗi ba.
To sai mutum aka kashe?
Eh.
Mutum nawa? Mutum nawa?
Ɗaya.
Kai ka kashe shi?
A'a.
Wa ya kashe shi?
Allah ban san wanda ya kashe shi.
Sunana Abdullahi Sani. Abin da ya faru, kamar yadda yallaɓai ya bayani, haka ne. Lokacin da aka ɗauki 'ya'yan Malam Kabiru, muna daga cikin mutanen da muke iyakar ƙoƙarin mu wajen yin addu'o'i Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyanar da waɗannan yara, ya kuma bayyanar da waɗanda suka ɗauke su. Daga ƙarshe dawo sai nake ta jin raɗe-raɗi cewa ni ne na yi dalilin da yasa aka ɗauki waɗannan yara. Daga ƙarshe ban saurari wannan magana ba dai, ban mai da hankali akan ta ba. Ina dai ganin canjin fuska a cikin gidan. Ina ganin canjin fuska dai kullum na je da irin yanayin da nake kallo. Saboda haka daga ƙarshe na zuwa na biyu ko na uku ne, ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, bayan na fito sai take nuna ni cewa ni ne na ɗauki 'ya'yansu. Ban tsaya na saurare ta ba, na ba da baya na tafiya ta. Bayan da na tafi can, bayan wani lokaci kuma rana, bayan an dawo da yaran da kwana 2, na sake zuwa gidan. Akwai wata da ake ce ma Shamsiya. Akwai taron mata da yawa, mace ta fi 30 dai a cikin gidan. Sai take nuna ni a gaban matan cewa kun ga wanda ya ɗauka mana yara. Ni kuma a wannan lokaci na ce to, ni ba ni na ɗauki yara ba, kuma ban san komai akan ɗaukar yara ba, kuma ba ni da alaƙa da su, ba ni da alaƙa da 'yan kidnapping, ban san komai akan su ba. Amma idan zargina ne kuke yi akan ɗaukar yara, ni ma akwai wanda nake zargi. Saboda a lokacin na faɗi wannan dalili bisa ga wasu abubuwan da suka gudana a baya, shi ya kawo na zargi Mustapha. Allah ya sani. Akwai fashin da aka yi a baya kusan shekara 10 da ta wuce, wanda shi ya je anso kuɗin a Sokoto ya kawo su a hannun ita wannan matar da aka ɗauke ma 'ya'yan nata. Kuma shi ya san yawan kuɗin nan, shi ya san cikin me suke, shi ya san inda aka aje su. Daga ƙarshe a wannan daren aka zo aka ɗauke wannan kuɗin. Kuma kafin su ɗauki wannan kuɗin sai da suka yi bayanin ga yawan kuɗin, ga yadda suke, ga yadda suke, ga yadda suke, suka ɗauki wannan kuɗi suka tafi.
Ita Allah shiga ta malam, ina zuwa.
Na'am.
Ba dogon labari za mu yi ta tafiya ba. Farkon maganar ka, kai da kanka ka ce ka yadda da abubuwan da shi yallaɓai ya hidi. Wanda ciki ya bayyana har maganar text da aka yi da sauran makamantansu. Kaga kenan ya nuna kana da masaniya sosai tunda kai da kanka ka amsa cewa ka
yadda.
To kai bayani.
Kai bayani.
Dalilin da yasa na rubuta tas, lokacin da na ce musu ni ba ni da alaƙa da ɗaukar 'ya'ya, ban san komai akan shi ba. Amma idan kuna zargina ne akan haka, ni ma akwai wanda nake zargi. Amma idan kuna so ku gane wato wannan zargin da ni nake yi ya fito fili, a kai ni kotu sai in yi bayani. Domin a lokacin na faɗi wannan magana da nufin cewa idan da zan faɗi in hito in ce wane ne abun, to a lokacin ban san iyakai da zan samu kaina ba. Wannan dalilin yasa na ce a kai ni kotu. To na jira kwana 2, kwana 2 ba a yi ƙara ba, ba a yi ƙara ba. Amma surutai suna ta yawo dai daban-daban. Wannan dalili yasa ni na ɗauki waya da hannuna, tabbas ni na rubuta da hannuna, na kuma turo maka yana wannan tas ɗin da nufin cewa in ƙarfafa wancan zaton, don in suka ga wannan tas ɗin su ƙara jin ƙarfin da zai sa a tafi kotun haji a bincike, a bincike ni, a bincike shi.
Me ka rubuta a text ɗin? Me ka rubuta?
To ban iya haddace shi da yanzu, ban iya kawo shi dalla-dallan shi. Amma farkon al'amari na rubuta cewa malam, addu'anka bai amfani ba. Domin ka yi maganan cewa
kar a ba da kuɗi.
Yauwa, ka yi maganan cewa kar a ba da kuɗi.
Kuɗin fansa.
To kuɗin na ubanka ne? Mun ci kuɗi kuma mun ci 'ya'ya.
Saboda haka in kana da yadda za ka yi, kai mana, kai mana, in ka ja mana ya san mu mutu duk da mu da su. Tabbas wannan rubutun ni ne.
Kai ka kirkira da kanka?
Wallahi ni ne.
Kuma wani malami kake nihi?
Kaina ne bayanin komai da komai.
Kaina nake nufi, saboda ai shi Mustapha mun yi magana da shi cewa mutanen nan kada a kuskura a kai musu ko sisi, mu ta addu'a Allah madaukakin sarki zai bayyana da su. Wannan dalilin yasa ne amfani da wannan damar.
Daga ƙarshe CP Sanusi Buba ya ce babu wani ɗan ta'adda da zai iya yi ma hukuma barazana, kuma a shirye suke da ci gaba da faɗa da 'yan ta'addan da suka addabi wasu ƙananan hukumomi a jihar Katsina.
Saboda haka mu ba za mu saurara ma wani ɗan ta'adda da zai zauna yana mana wani barazanan banza ba. Ba mu saurarawa. Kuma wannan yaki da yanzu ake yi, joint operation da ake yi da sojoji da 'yan sanda da dukkan jami'an tsaro, yaki ne wadda yanzu aka fara ta. Za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa duk inda suka shiga mun ci musu, kuma an samu zaman lafiya a ƙasar nan.
Ƙarshen rahoton kenan, Sani Sa'idu Farfaru daga Katsina.